Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban ƙayataccen littafinmu.
Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah, idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shi Umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shi Umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shi Umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.
A baya mun tsaya inda Inna ta shiga cikin ɗakin da anti take ta nufa, tana zaune tana duba littafin addu'o'i. Tun shigowar Inna ya sa ta ajiye littafin gefenta. Cikin murmushi ta ce, "Inna sannu da Inna sannu. Yauwa Zainab, Alhaji ne ya zo yana son ganin ki." Ɓata fuska ta yi kafin ta ce, "Wani Alhajin, Inna?" "Baban su Beti, ki tashi ki je, ni ba zan maki dole ba. Amma ki sani kowane bawa da ƙaddararsa. Allah ya rubuta sai hakan ta faru. Bawa bai isa ya canja ba. Sannan idan Alhaji na da laifi, to ke ma da naki laifin. Ya faɗa maki gaskiya abin da ke zuciyarsa. Kin nace za ki zauna saboda yara. Wanda ban ga dalilin cutarwa kanki akan yaransa ba. Don haka ki yi haƙuri ki je, ban kuma ce ki wulaƙanta sa ba. Domin gudun aikin da na sani. Dan baki san abin da zai faru a gaba ba." Cikin sanyin jiki ta ce, "To Inna." Dama da hijab a jikinta ɗakin da yake ta nufa. Bayan sun gaisa ya fara ba ta haƙuri, cikin sauri ta ce, "Ni fa ban riƙe ka ba. Ban riƙe ka da komai ba, wallahi na yafe ma." Ajiyar zuciya yi kafin ya ce, "Na gode antin yara, ina neman wata alfarma da ki amince mu mai da auren mu." Cikin murmushi ta ce, "Ka yi haƙuri, ba zan iya komawa auren ka ba. Kawai mu bar wa Allah zaɓi. Ya wajen Beti, tana lafiya?" Ta ɗauko zancen Beti don ta kawar da zancen. Ba na ce tana lafiya ko akasin hakan ba, saboda ban da labarin ta, ban san gidan mijin nata ba. Amma ina nan ina bincike har Allah ya sa a dace. Sosai labarin ya taɓa zuciyarta. Addu'a sosai ta yi akan Allah ya bayyana ta. Daga haka ta miƙe za ta wuce. Ya ciro kuɗi ya ba ta, ƙi karɓa, ta shigewar ta gida. Haka ya bar gidan jiki ba ƙwari. A cikin wata 3 da fitowarta gidan Daɗi, Allah ya kawo mata miji. Malamin Islamiyya, yana da mata ɗaya da yara huɗu. Ko wata ba su yi da haɗuwa ba aka yi auren su, suna zaune lafiya da mai gidanta da abokiyar zamanta. Lokacin da Daɗi ya samu labarin auren anti, yanke jiki yayi ya faɗi a sume. ISCS ɗinsa ne suka kai shi asibitinsa. Sannan suka kira gida suka faɗa. Cikin tashin hankali Ummi da iyalanta suka ƙaraso asibiti. Sun tarar yana bacci, sai dai kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci yana jin jiki. Ofis ɗin doctor ɗin su ta nufa, bayan sun gaisa ta ce, "Doctor, me yake damun mijina?" "Gaskiya Hajiya, damuwa ta yi wa Alhaji yawa da har ya haifar masa da ciwon zuciya. Don haka shawarar da zan baki, ku yi ƙoƙarin gudun duk abin da zai ɓata masa rai ko sanya shi damuwa. Hakan zai sa maganin da muka ɗora shi a kai su yi tasiri a kansa cikin yardar Ubangiji. Don gaskiya idan ya ci gaba da sa damuwa a ransa, komai zai iya faruwa." Godiya ta yi masa tare da tabbacin za su kula. Haka ta koma ɗakin da yake. Ku yi masa addu'a kun tare da komawa. Godiya ta yi masa tare da tabbacin za su kula, haka ta koma ɗakin da yake. Yaran suna ganin ta suka ƙi.
Yaran suna ganin ta suka fara tambayar ta, "Ummi, me yake damun Daddy?" Ku yi masa addu'a kun ji? To Allah ya bashi lafiya, amin. Kwanan su 4 aka sallame shi. Bayan ya yi wanka ya ci abinci, Ummi ta kora yaran. Bayan fitar cikin hikima take tambayar sa abin da ke damunsa da har ya janyo masa ciwon zuciya. Nan take ya ba ta labarin abin da ya faru a baya. Kallonsa ta yi cikin wani yanayi kafin ta ce, "Gaskiya Alhaji baka kyauta ba, kuma wallahi ko ni ce ba zan dawo maka ba. Kamar gode wa Allah da ya yafe ma, kama gode wa Allah da ta yafe ma da abin ya fi haka. Kuma ni kam ina buƙatar ka kai ni gun danginka saboda yarana da kuma abin da gaba za ta haifa." Tana gama faɗa ta miƙe tsaye za ta fita. Ya yi saurin riƙo hannunta cikin damuwa ya ce, "Haba ummin yara, kar ki juya mun baya a lokacin da nake buƙatar tallafinki. Haƙiƙa na yi matuƙar nadama akan abin da na aikata, kuma insha Allahu a cikin satin nan zan shirya mana tafiya Sudan." Komawa ta yi ta zauna cikin tausayinsa ta ce, "Shikenan, Allah ya nuna mana, ka daure ka cire damuwa, ƙaddara ce bawa bai isa ya kauce mata ba, sai dai ƙarfin addu'a ya sa ta zo wa mutum da sauƙi. Ka nemi gafarar Ubangiji da neman sassauci a gurinsa." Haka ta zauna tana kwantar masa da hankali da lallaɓa shi. A cikin satin suka nufi Sudan, gidansa da ke Sudan suka sauka, sai da suka huta suka ci abinci da 'yan aiki suka girka masu. Sannan suka nufi gidan iyayensa. Yaran sai murna suke za su ga kakanninsu da sauran familin Daddy. Ummi kuwa damuwa ce fal a ranta da tunanin wace irin tarba za su samu a gun surukanta. Daddy ma kusan tunaninsa ɗaya da na Ummi. Ya za su karɓi zancen? Shi kam ya san mai laifuka ne a gun iyayensa da familinsa. Addu'a da yake Allah ya sa komai ya zo masa da sauƙi. Lokacin da suka isa, Baffa baya nan sai hajiyarsa. Ganin shi da baƙin fuska ya sa ta tare shi da fara'a, sai dai zuciyarta far da mamaki. Yaran ta suna matuƙar kama da Daddy. Tambayoyi ne a ranta, amma Kadura ta haƙura ta sa aka gabatar musu da abinci. Ba su wani ci da yawa ba saboda a ƙoshe suke. Cikin ladabi ya ce, "Hajiya, Baffa na gari? Na ta neman wayarsa ba ta shiga." "Iya, yana gari, na san yanzu yana hanyar dawowa. Na san yanzu yana hanyar dawowa gida." Ko rufe baki bata yi ba Baffa ya yi sallama ɗakin. Bayan ya samu guri ya zauna, Hajiya ta yi masa sannu da zuwa. Ya amsa yana kallon yaran da mamaki ya ce, "Ikon Allah, waɗannan yaran fa masu kama da yaran gidan nan." Ni ma mamakin da nake yi kenan, tare da suke da Sufiyan. Da sauri ya kai dubansa gun Daddy wanda sam bai kula da shi ba. Sai yanzu Daddy ya ce, "Baffa, mun same ku lafiya?" "Lafiya," Baffa ya amsa masa a taƙaice. Ummi ta zo gabansa cikin ladabi ta gaishe shi, ya amsa mata da sakin fuska. Su ma yaran haka suka gaishe shi. Bayan sun gama gaisawa, Daddy ya sa 'yar aikinsa ta shiga da su Ummi ɗakin baƙi. Bayan fitar su, Daddy ya fara ba su haƙuri, sannan ya yi musu bayanin aurensu da yaran da suka samu. Nisawa Baffa ya yi kafin ya ce, "Ba zan ja da ikon Allah ba, ba kuma zan ƙi karɓar su ba, amma ka sani baka kyauta ba. Ka nuna wa duniya mu iyayenka ba a bakin komai muke ba, tunda har za ka iya aure tsawon wannan shekarun ba tare da sanin mu ba. Ka cutar da Zainab, ka danna haƙƙinta akan wani dalili mara tushe. Ka gode wa Allah da bata shiga wani hali na aikata zina ta silarka ba." Faɗa sosai Baffa da Hajiya suka yi masa kafin daga bisani suka yafe masa. Ko kafin ka ce mai magana ta yaɗu cikin family, kowa sai jinjina lamarin yake, sai dai hakan bai hana su nuna wa Ummi da yaranta soyayya da kulawa ba. Yaya Sa'ib yana Mumbai ya ji labari, ai kuwa ransa ya yi dubu ya ɓaci. Wannan ya sa ya yi fushi da Daddy da kowa na gidan. Har suka dawo Najeriya bai zo ba, sai da Daddy ya yi da gaske da nuna ɓacin ransa sannan ya zo. Cikin ikon Allah yana ganin 'yan uwansa ya ji ƙaunarsu ba kaɗan ba. Daddy da sauran 'yan uwa sai addu'a suke akan Allah ya bayyana musu Beti. Al'amin alhamdulillah likafa ta ci gaba. Ko wata da fara aiki bai yi ba ya saya masa mota. Buɗi ya samu hankalinsa a kwance. Ba su da damuwa sai fatan Allah ya sauƙi Beti lafiya. Sai damuwar take ransa wanda ko Beti baya barin ta fahimci rashin sanin iyayensa da familinsa. Wannan na matuƙar damunsa, koyaushe yana addu'a akan Allah ya bayyana masa familinsa. Abin da bai sani ba, babu ranar da za ta fito har ta faɗi bai ci bata yi addu'a akan Allah ya bayyana dangin Habibinta ba.
Yau kam ta tashi jikin sai a hankali. Ko karin kumallo da ƙyar ta iya haɗa masa bayan fitarsa ta koma ta kwanta. Har zuwa azahar bata gyara gida ba, bata yi girki ba, sallah ma da ƙyar ta iya yin ta. Tana zaune kan dadduma salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana zaune kan dadduma tana salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ji shigowar mai gidan. Yana ƙwala mata kira, "Aisha na, Aisha na." "Na'am Habibi, gani nan zuwa." Ta yi magana tana mai miƙewa tsaye. Falon ta nufa tsaye ta tarar da shi ransa ɓace. Ai kuwa yana ganin ta ya faɗa. "Me hakan Aisha na? Yadda na fita na bar gidan nan haka na dawo na tarar da shi ba shara." Cikin kwantar da murya ta ce, "Ka yi haƙuri Habibi, wallahi tun fitar ka ina kwance ban da lafiya. Shi yasa, amma yanzu zan gyara, ka yi haƙuri ka ji." Ta ƙarasa magana cikin lallami. "Me yasa baki faɗan ba kafin na fita ko ki kira a waya?" "Ka yi haƙuri, na yi kuskure, ba zan sake ba da yardar Allah." Janyo ta jikinsa ya cikin kulawa ya ce, "Ya jikin?" "Da sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi. Zauna bara ni gyara gidan, kin ci abinci?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Tun fitar ka komai ban yi ba." "Ayya sani, idan kin ji baki da lafiya ki daina yin shiru. Idan ba haka ba za mu ɓata." Kanta ta kaɗa alamar to. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya gyara gidan ko ina ya yi fes. Sannan ya girka masu farar shinkafa tunda dama tana da soyayyen miya. Sai da suka ci abinci sannan suka yi wanka. Suna zaune a falo, kwance take a jikinsa, shi kuma yana kallon idonta suna shi kuma yana kallo. Idonta suna lumshe, ciwon mara take ji, can ta ji tana jin fitsari. Ta tashi a hankali za ta wuce, ya kalle ta yana faɗin, "Menene Aisha na?" "Zan shiga ban ɗaki ne." Okay. Tana shiga ciwo ya ce, "Salamu alaikum." Durƙusawa ta yi tana nishin wahala. Alamun jin shirin nata ya yi yawa ya sa shi bin bayanta. Yana zuwa kukan bebi ya faɗa kunnensa. A ruɗe ya faɗa ban ɗakin yana kiran, "Aisha na, haihuwa kika yi?" Cikin murmushin ƙarfin hali ta gyaɗa masa kai tana faɗin, "Wayata na kan firij, ka kira Ummi." Da sauri ya fita yana faɗin, "To to, sannu." Yana kiran Ummi ya faɗa mata, ai ba a wani jima ba ta zo gidan. Ɗakinsa ya koma don yana matuƙar jin nauyin Ummi. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Ummi ta gyara bebi da uwar bebi. Ta wanke kayan, ta gyara banɗaki tare da feshe ko'ina da turare. Ko'ina sai ƙamshi yake. Tea mai kauri ta haɗa mai jego ta kai mata ɗaki. "Sannu ɗiyata, ungo wannan, maza shanye." Karɓa ta yi cikin jin kunya ta ce, "Na gode Ummi, Allah ya saka maki da mafificin alkhairinsa." "Amin, ba komai, ai ɗa na kowa ne, ina jin ki kamar yadda nake jin su Ihsan. Kar ki damu kin ji." Ɗaukan jaririya ta yi tana faɗin, "Sannu ɗiyata. Barakallah, masha Allah. Wannan girma na kishiyata, ai kam kin yi fama." Beti dai komai ta kasa cewa sai murmushi take. Ummi ta ce, "Bara na tafi gida. Daɗin ku na hanya, yau zai dawo. Allah ya dawo da shi lafiya." "Amin, ina wa baban bebi barka." "To Ummi, zai ji insha Allahu." Yana jin fitar Ummi ya shigo ɗakin, yana zuwa ya rungumo ta cikin tsananin farin ciki ya ce, "Sannu Aisha na, Allah ya miki albarka. Allah ya faranta miki fiye da yadda kika faranta min." "Amin," ta amsa cikin jin daɗi. Ɗaukan bebin yayi yana mata addu'a sosai, sai kallonta yake cike da ƙauna. Sai Ilham suka shigo gidan suna hayaniyar murna. Basu ko jira an amsa sallama ba suka faɗa ɗakin. "La yaya, yi haƙuri, ba mu san kana nan ba." Dariya yi kafin ta ce, "Kar ku damu ƴan ƙannena, ku ƙaraso ga ƴar taku." Har rige-rige ake wajen ɗaukar bebi. "Wow anty, kyakkyawa har ta fi ki. Kai Ihsan, Ilham, ku faɗi dai gaskiya, ku cire son kai," cewar Beti. "Allah da gaske anty." Haka dai Alamin ya fita ya bar suna ta murna. Ba a jima ba autan Ummi ya kawo mata abinci da farfesun naman rago. Kwana 3 da haihuwa Lawan ya dira garin da abin arzikinsa, ko shi aka yi wa haihuwar murnar da ya nuna sai haka. Daga Al'amin har Beti ba su da bakin yi wa su Lawan da su Ummi godiya, sai dai kawai su yi masa addu'a, domin sun tsaya masa akan komai, sun zame masa iyaye ƴan uwa. Ranar suna aka raɗa wa bebi sunan 'yar shugaban halitta Fatima shugaban mata. Allah ya ƙara mana soyayya da kusanci, amin. Ana kiranta da Sajida. Koyaushe tana gurin Ummi, sosai suke ƙaunar bebi. Dadi son da yake yi wa Sajida har mamaki yake baiwa Ummi.
In dai yana gidan zai sa a ɗauko ta. Ya yi ta yi mata wasa idan ya fita ko ya yi tafiyar tsarabar ta daban ce. Ranar Asabar Al'amin yana gida kwance yake kan kafet ya ɗora Sajida 'yar wata 4 a kan cikinsa yana mata wasa. Sai dariya take. Beti na kicin tana masu girki. Girkin rana ta ji yana kiranta, da sauri ta fito kicin. Hannunta riƙe da plate inda ta yanka masa fruit, ajiyewa ta gefen suna faɗin, "Yi haƙuri Habibi, na tsaya sauke miya ne." Ok, ungo Sajida ki ɗora ta a na ji tana nishi, ƙila kashi za ta yi kar ta mun a jiki. Karɓarta ta yi kafin ta ce, "Idan ta yi ma ba sai ka ji yanda nake ji ba." "A'a, ai ku dama aikin ku ne ba namu ba." Ya faɗa yana dariya. Lallai haka zaka ce ko?" Bata jira amsarsa ba ta fita tsakar gida ta ɗora ta a po. Aiko kamar jira take. Tana aza ta ta fara, sai da ta jira ta gama sannan ta wanke mata da sabulu ta dawo falo. Ta tarar Auta Ummi ya zo suna fira da Al'amin. "A'a Auta, yau kai ne a gidanmu, ai ni fushi nake da kai." "Ayya anti, ki yi haƙuri, muna jarabawa ne shi yasa kika daina gani na." "Oh to ya jarabawa, ana dai mai da hankali ga karatu ko?" "Eh, alhamdulillah. Allah ya taimaka." "Amin anti." Ya amsa yana mai karɓar Sajida take ta miƙo masa hannu. Alamin ya ce, "Auta, Daddy yana gari?" Eh, jiya suka dawo da babban yayanmu, amma na ji ya ce yau da yamma zai yi wata tafiya. To Aisha na, ya kamata da an yi sallar azahar mu je mu gaida Daddy tunda bai bar gari tun bai bar gari tunda tun bai bar gari ba. I wallahi duk sanda za mu je baya nan. To yaya sai Auta ka faɗa wa Daddy muna nan shigowa kaji. To yaya, sai kun zo, mun tafi. Bayan fitarsa ta kwanta ƙirjin suna faɗin, "Habibi, tun safe nake jin faɗuwar gaba." Rungume ta yi kafin ya ce, "Ki dinga faɗar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Insha Allahu zaki daina ji ki ji kin ji. Insha Allahu zaki daina ji, kin ji Indona." Dukan wasa ta kai masa a ƙirji cikin shagwaɓa ta ce, "Ni ba na son sunan nan fa." "Ni kuma ina so, ya za a yi?" Ya yi magana cikin kwaikwayon muryarta. Mai tuna Salamatu ta shiga falon gidan tana sakin labule ta yi turus sakamakon abin da idanunta suka gane mata. Kamar wacce aka yi wa shokin ta juyo da gudu tana kuka ta wuce Al'amin da ke tsaye bakin gate yana jiran iso. Cikin ruɗu ya bi bayanta yana, "Aisha na, Aisha na, ki tsaya na ce." "Menene?" Auta na zuwa ya tarar da Daddy suna magana da yaya Sa'ib a falo. Ya ce, "Daddy, Abban Sajida ya ce na faɗa ma idan an yi azahar za su zo gaishe ka." Da fara'a Daddy ya ce, "Allah ya kai mu, da zan fita amma zan jira, kawo min amaryar tawa." Ummi da ke fitowa ta ce, "Ni fa gaskiya zan fara kishi idan dai kana gari baka da lokaci na sai na wannan ƙwailar." Dariya Daddy yayi kafin ya ce, "Ai kuwa aiki ya same ki, mai raba ni da mai Sajida ai sai Allah, ki ɗau na annabawa kawai." "Lallai ma Alhaji, ai kuwa zan dinga tare ƙofa na ga ta inda za ta shigo." Yaya Sabi ya ce, "Ina kuka samu baby mai kyau haka?" Ya yi magana yana karɓar ta hannun Daddy. "Wallahi nan maƙotanmu suke, muna mutunci da babar yarinyar," cewa Ummi. Yaya Sabi ya zuba yarinyar ido cikin wata irin ƙauna ya ce, "Ga ta da shiga rai, ina ma za su bani ita." Ya yi magana cikin nuna da gaske yake. Dukansu dariya suka yi kafin Ummi ta ce, "In banda abinka, kai da ba mata kake da ita ba, ta ya za su baka ƴa?" Ai Ummi ko ni zan iya kula da ita ba sai da mata ba. Haka dai kake gani. Ka dai yi ƙoƙari ka samo mana suruka. Zaman ya isa haka nan, idan kuma so kake sai Farhan ya yi aure ya barka shi kenan. Har ya haihu yaransa su fara kiran ka Uncle na soro. Dariya yayi kafin ya ce, "O Daddy, zan yi insha a'a Daddy, zan yi insha Allahu, amma na fi so sai an ga Beti." To Allah ya bayyana mana ita. Cewar Ummi. Amin suka amsa gaba ɗaya. Bayan sallar azahar duk suna zaune a babban falo har su Ilam ana ta fira. Ihsan na kwance jikin Yaya Sa'ib tana masa shagwaɓa sai ya saya mata sabuwar laptop. Tana tuna masa Beti yanayin su.
Tana tuna masa Beti, yanayin su shagwaɓarsu duk ɗaya, shi yasa yake ji da ita. Sajida na hannun Daddy yana mata wasa. Ya isa ya ce, "Isan, kin fiye fitina. Isan, kin fiye fitina, ba kuna da ita ba?" Cikin turo baki ta ce, "To ai yaya ta tsufa, please ka sauya min." "To na ji, an jima zan saya maki." Ihu ta yi tana tsallen murna. Ummi za ta yi magana sallama Beti ta ji. Hakan ya hana ta magana da amsa sallama cikin ta amsa sallama cikin fara'a. Daga Daddy ya yaya Sa'ib jin muryar yasa suka yi saurin kallon ƙofa. Cikin ikon Allah tana shigowa idanunta suka faɗa kansu. Da sauri Daddy da yaya Sa'ib suka miƙe tsaye, cikin haɗa baki suka kira sunanta. "Beti!" Juyawa ta yi ta falon da sauri tana kuka. Da mamaki su Ilham ke kallon su Daddy. Ummi ta ce, "Kun santa ne?" Ina ba su kula da tambayar da Ummi take musu ba suka bi bayanta. Suna fitowa su Beti na shigewa gida. Al'am ya rufe ƙofa sannan ya bi bayanta. Kwance ya tarar da ita kan gado tana kuka. Hawa kan gadon yayi ya rungume ta cikin damuwa ya ce, "Wai me ya faru ne a gidan? Wani ne ba shi da lafiya ko mutuwa aka yi?" Girgiza kanta ta yi tana mai ci gaba da kuka. Ko wani abu ya samu Sajida. Nan ma girgiza kanta ta yi, tambayar duniya ya yi mata, amma ta ƙi magana. Ransa ne ya ɓaci ya janye ta jikinsa cikin faɗa ya ce, "Za ki daina kukan nan ki faɗa min abin da ke faruwa ko sai na ɓata maki rai?" Faɗawa jikinsa ta yi cikin shashsheƙa ta ce, "Ashe dama Daddy yana da wata mata har da yara. Ni ce ba su so shi yasa ya fita harka na. Saboda ni ta uwar ba ta raye har da yaya Sa'id ya fi son su da ni." Da mamaki ya ɗago fuskar ta yana kallo kafin ya ce, "Da gaske su Daddy kika gani?" "I wallahi su na gani." "To in banda abinki, daga ganin su sai ki ce gidansa ne, kika sani ko gidan abokinsa ne ya zo?" Habibi, duk yanda kake da yaya Lawan zai zo gidan nan baka nan yayi dare. Habibi, duk yanda kake da yaya Lawan zai zo gidan nan baka nan yayi ɗare ɗare falon ka tare da mu? Cikin sanyin jiki ya ce, "A'a, amma dai baki da tabbaci, kuma ko hakan ne zai yi da yaranta ya aure ta." Mayar da kanta ta yi ƙirjinsa ba tare da ta sake cewa komai ba. Jin ana buga ƙofa ya sa ya yi yunƙurin tashi ya je ya buɗe. Ta riƙe shi, "Allah ba inda za ka, na san su ne su." Ta riƙe shi, "Allah ba inda za ka, na san su ne su je, yanda ba sa buƙata ta ni ma ba na buƙatar su. Habibi, ka ishe ni rayuwa da ƴata, su je na." Da sauri ya rufe bakinta cikin lallashi ya ce, "Haba Aisha na, me yasa kike haka? Iyaye sun wuce wasa. Ko me suka yi miki dole ki yi haƙuri tunda suka amsa sunansu na iyaye. Sannan kina tunanin rashin sa a tare da ke yana min daɗi ne? Ki ce baki ke ce baki sani ba, ko yaushe ina zuwa tsohon gidanku ina ganin ko sun dawo bana samun su. Don haka ki sani wallahi na yi matuƙar farin ciki da ganin su Daddy. Ki ma daina faɗan ba zan buɗe masu ba, ko ba su zo ba ni zan je." Tashi tsaye ta yi cikin fushi ta ce, "To shikenan, idan dai har za ka neme su ni kuma zan bar ma gidan yau, ka je na bar ma su kai da kake da buƙatar su." Da sauri ya tashi tsaye yana kallon ta cikin mamaki ya ce, "Aisha, ni kike wa gorin iyaye? Ni kike cewa tunda ni nake da buƙatar su? Kenan ni daban da iyaye nake buƙatar su ko? Na gode, ki je ki duk abin da kika ga dama, iyayenki ne ba nawa ba." Ya yi magana cikin tsananin ɓacin ran da ba ta taɓa ganin sa ciki ba. Ta yi hanyar ƙofa zai wuce ta yi saurin shan gabansa. Cikin tashin hankali ta riƙe shi ta ce, "Wallahi Habibi, ba nufi na kenan ba. Ta ya zan ma gorin iyaye wallahi?" Zuwa ce ya fita ɗakin ba tare da ya ji sauran maganar ta ba. Ɗaura hannunta ta yi a ka kamar za ta yi ihu kafin ta miƙe tafi bayansa. Da gudu tana zuwa yana ƙullo ƙofa. Ƙwanƙwasa ƙofar ta dinga yi tana kuka tana kiran sunansa, amma sam ya ƙi kula ta. A can ƙofar gida ma sun ƙi haƙura da bugun ƙofa. Da sauri ta nufi ƙofar gida a ran tana faɗin za ta buɗe masu ko don ta faranta ran Habibi. Tana zuwa ta yi ido huɗu da Daddy kawai sai ta faɗa jikinsa tana kuka. Bubuga bayan ya dinga yi shi ma kamar zai yi kuka. Ya ce, "Ya isa haka Beti, daina kuka, kin ji? Ina mai gidan naki?" Muryar Al'amin ta ji yana, "Sannun ku da zuwa Daddy, ku shigo daga ciki." Bayan sun zazzauna a falo su Ummi da Ilham, Daddy ya fara magana, "Ki yi haƙuri Beti, ki yafe min. Na yi nadama sosai a kan abin da na yi miki." Sake shigewa jikinsa ta yi kafin ta ce, "Ba komai Daddy, ni Ni ma ka yafe min rashin biyayya. Da sauri ya katse ta. Ni baki min komai ba Beti, ni na miki, ni ne na yi maki, na so na ja da ikon Allah. Na gode Allah da ya bani da raina har na gano kuskure na. Haƙiƙa da ko rabon Sajida zai iya kashe ni.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina amarya, ina kuma uwar gida, ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki, da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku.
Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Wato 081 42 80 0199. Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shaf ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark, wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da mai gida welcome. Sannan kuma akwai maganin hips, wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauki hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80 019.